Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Fita. Dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah. Ba ruwanta da kowa, mun kira ta da kyautar Allah.
Hai, kai dai kana da matsala ɗan nana. Duk dai wai take-taken ka ba za ka zo aiki da wuri ba.
Ba za ka gane ba ne, ba za ka ga irin ƙoƙarin da nake yi a kullum ba. A kullum kusan da ƙafa nake zuwa, kuma ka san angonmu da nisa.
Wannan ba zai zama hujja ba gaskiya.
Ba zai yiwu ba, saboda motocin da suke taruwa a wurin fakin na unguwarmu su nake wankewa, kuma a nan nake samun kuɗin cefane.
Wannan ba zai zama maka uzuri ba ɗan nana. Saboda nan ɗin ma biyan ka ake.
Ba za ka gane ba yanzu. Bari in je in ci gaba da aiki na. Kada ƙara wani laifi.
Allah.
Shi akwai mutum ɗaki. Hajiya. Hajiya, za mu yi gyaran ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Lafiya?
Wallahi akwai matsala.
Me ya faru?
Wallahi gawa na gani.
Gawa kuma?
Gawa na gani a ruwan Ƙwarai kuwa.
Wace irin gawa? Ko dai irin yaran nan ne da suka sha suka bu.
Wallahi gawa na gani, baka da buƙatar neman ilimi, gawa na gani kwance a cikin ɗakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da gani jiya aka kashe ta ko kuma ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in kirawo manaja. Hello manaja. Lafiya manaja, akwai matsala a hotel ɗin nan.
Ba ƙarama ba.
Room 009, 00 008. Yes sir. Eh wallahi gawa ce muka gani ta wata yarinya wallahi. To shikenan, to sai ka zo. To sai ka zo. Ah. Amin, inna lillahi.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin gawa ba sai yau.
Inna lillahi.
To ni wani al'amari yana ɗaure mun kai. Wannan baya daga cikin tsarin Amatullahi. A ce haka kawai ta tafi wani waje ta je ta saki jikinta ta wai ta kwanta ba ta sanar da gida ba. Ni fa ina tunanin yarinya nan ko wani abu ne ya same ta.
Malam, ka daina faɗan wannan magana. Yanzu dai can ɗin inda nan ake tunanin za a same ta. To kuma ya za a dinga tunanin wani abu daban? A dai bari a gani ko?
Irin wannan ke lissafin da nake yi ba shi kike yi ba. Ko ba haka ba? Amatullahi da yake gani yarinya ce ni tsatsiya. Ke kin fi kowa sanin wannan. Kuma ya kamata ne a ce in har za ta je ta kwana a wani waje, to za ta bugo waya, ko bata nemi izini ba za ta bugo waya ta sanar. Ta shanta ke ta kuma yi kwanciyar ta ba wani abin da zai faru. Amma duk ba ko ɗaya. Dole akwai wata magana.
Malam, kar ka tayar min da hankali mana. Yaya za ka dinga irin wannan furucin? Gaskiya ni da ka ɗagan hankali gwara ka fita ƙofar gida ka banni in ji da abin da yake damuna gaskiya.
To ni ba wani abu nake nufi ba. Ba ko wani abu nake nufin ya same ta ba, kamar da ke ba ke nufin komai same ta, ni ba wani abu ne a raina. Ko ba haka ba? Ina dai magana dai irin asalin abin da ya kamata a ce Amatullahi ta yi ne, wanda shine zai sa hankalin mu kwance na kowa ma a kwance.
Kuma dai menene dai? Mu bari Sabi'u ya zo. In ba bai samu ta ba to zai zo mana da labarin inda take. Sai a saurari zuwan shi. Jawabin yadda aka yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Ya ake ciki?
Sabiu.
Sun ce bata je ba.
Kamar yaya bata je ba? Bayan kuma daga nan gida ni ta gaya min can za ta je. Ha.
Wallahi sun ce bata je ba, rabansu da ita an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An jima rabansu da ita.
Kaga irin ta ko malam? Allah ya ce idan ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru. Yanzu kaga maganar da ka faɗa ta tabbata. Ka ce ba za a same ta ba kuma gashi ba a same ta ba.
Wato abin da na fahimta, inda duk Amatullahi take, inda duk take, na tabbata ita kanta ranta baya son a inda take din koma ina ne. A ba maki yarinya tana cikin wani hatsari na musamman.
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan, zuciyata tana saƙa mu ko wasu ne suka sace ta.
Sabiu, mene abin da ya kamata mu yi ne?
Baba, kamata ya mu kai cigi a gidan rediyo, wataƙila hakan zai sa a same ta da gaggawa.
Zuwa gidan rediyo ba zai warkar mana ba. Amatullahi ba karamar yarinya ba ce, ko ba mai taɓin hankali ba ce. Haka muka je gidan rediyo muka kai sanarwa ma za a ta surutu ne a ta hayaniya kawai. In ma da inda za mu kai cigiya bai wuce mu je gidan mai unguwa mu sanar da shi abin da yake faruwa ba. Sannan mu wuce ofishin 'yan sanda su ma mu gaya musu. Sai dai ko wannan.
Haka ne, amma wannan abu da tashin hankali yake. A ce police station za mu je mu ce wai ba mu ga Ahmad Allah ba.
A zama za mu yi kuma? Nan mu ta surutu a cikin gida? Ai ya kamata mu je. Shine daidai, ba wani abu da ya kamace mu banda wannan. Mu je, mu je, mu je, mu je ka gani, mu je.
Allah sarki
Allah ya sa a dace.
Amin.
Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ba wanda ya taba ta dai a cikin ku?
Ba wanda ya taɓa ta, yadda ka ganta nan haka muka ganta.
Oh my God. Waye kama ɗakin?
Ban sani, Musa ne. Ba na kan duty lokacin, Musa ne.
Ina Musa yake?
Wallahi tun safe ina buga wayarsa ba ta shiga.
Ka san yadda za a yi a same shi sauri ya zo, saboda 'yan sanda za su buƙaci yin magana da shi, ka sani.
Ko a je gidansu a nemo shi.
Ko za a je ba kai ne za ka je ba, saboda kai ma za su buƙaci magana da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina ka na damuwa tun da ba kai ka kashe ta ba.
Ya ba zan damu ba, kwata-kwata bana buƙatar mu'amala da 'yan sanda ne.
Ya za ka yi to tun da ta riga ta faru? Bari in je in saka Sani sai ya kira mana shi.
Yi sauri, sauri da Allah. Hello, Inspector. Ya alhamdulillah wallahi akwai matsala, serious matsala a nan hotel ɗinmu. Eh wallahi Inspector. Eh, a nan hotel ɗin room 008 mun samu gawa ne. Eh wallahi. Alright, thanks. You should make it snappy da Allah. Alright, to. Allah kawo ku lafiya. Alright, thank you.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya lau. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Mu ma neman ta muke don rabon mu da ita tun jiya da ta ce za ta je gidan ƙawarta, har yanzu ba a sake jin labarin ta ba.
Na kuwa ta shiga.
Ba kaɗai masani.
Bai daidai da halin Amatullahi. Ba ta aikata. Ina abin da na ji daga gare ki har ya tsorata.
Mu ma tsoron nan da kika ambata a cikinsa muka kwana. Yanzu haka da mahaifinta da yayanta duk sun bazama neman inda za a kamo bakin zaren.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba dai wani abu ne ya same ta.
Amin ya Allah, amin. Dan Allah kuma sai ku taimaka mana da irin hanyar da kusan za ku iya taimaka mana ko za a dace.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah.
Yarinyar nan ita ta kama ɗakin ita da kanta?
A'a, wanda ya kama ɗaki na duba rajista namiji ne. Sunansa Jabir Hassan Ɗanbatta.
Za ka yi mana kwatancen yanayin shi yadda yake?
Ban gan shi ba. Sai dai wanda ya yi aikin na tura a kira shi.
Kai sunanka ɗan Nana kake ko ɗan Nana?
Eh, yallaɓai.
Ina jakarta?
Jakarwa.
Jakarwa zan tambaye ka in ba gawan ba.
Wallahi ban sani ba, ban ga jakarta ba.
Kai ne kuma mutum na farko da ka soma zuwa kan gawar?
Eh, yallaɓai.
Ka tabbata kuma baka ga jakanta ba saboda ka san dai mata ba sa fita haka single.
Ban gani ba, ina ganin gawan na fita a wajen jini kira abokin aiki na Jazuli.
Waye Jazuli?
Gashi ne yallaɓai, wanda ya shi ne kan aiki.
Kai, a lokacin da ka fita bayan ka ga gawar, akwai wani wanda kuka haɗu da shi?
Ban haɗu da kowa ba yallaɓai.
Baka haɗu da kowa ba? Ka tuna dai da kyau.
Wallahi har na je na kira shi muka dawo nan wurin ba mu haɗu da kowa ba.
Wayar nan ba caji, a nemo mana cajin wannan wayar.
Ok, Jazuli. Allah samu mun caji a reception.
Wato kowaye wannan kisan shege ne. He is very smart. Ya iya kisa. Saboda kaga gashi nan dai ya kashe ta ta mutu. Kuma ba yi amfani da wuƙa ba ko bindiga ko sanda ko wani abu makamancin haka. Ya dai kashe ta dai gashi nan kuma yana da dabara sosai.
Yallaɓai, ni a yadda nake gani ina dabara a nan.
Da kisa da bindiga da wuƙa duk dai gawa ce ga ta nan.
Ba ɗaya ba ne. Yanzu da Allah zai sa a kama shi, a kai shi kotu. Idan alƙali ya tambaye shi zai ce bai yi niyan kashe ta ba. Tana iya wa al'alla kokuwa suke yi ko kuma ture ta yi ta bugu ko ta daki wani abu ta mutu, ba da niyya ya kashe ta ba kenan. So kaga zai iya samun sassauci a cikin shari'a fiye da duk yanda kake tunani. Ina faɗin haka ne idan wai an kama shi kenan.
Assalamu alaikum, ga caja ga Musa na zo da shi.
A'a Fatimu wati wale muhiba boda taye. Boda taye kisese mo bi ni ọtí kótópá dúpẹ́ tó ini muhiba ọtọ́ ní kọ́mọ ọgbọ́n àmàlà kọ́ sẹ́ni. Walaikum salamu a wọlé àmọ́tẹ́láyì ó wọ̀ bóyè kátó.
Dan ana zan je room 008 ne.
Room 008. Okay. Amma sai dai ba a siga da likaf, dole sai kin buɗe kin ganki kin ganki.
Me yasa?
Sai bi dai dokan gida nan ne aka tsari mu, sai ka ganka ka ganka tukuna sai ka baka dama ka sige. Sai ka buɗe. Haka ne.
Hakan yayi?
Eh, yayi haka. In kika shiga nan, sa ki ga kafan bene, sai ki hau ki dama, sai ki sige 008. Yawa, ni ma na gode.
Amatullah baiwar Allah.
Alai ka ba mu kuɗi ka ba mu mata, sai mu ka sai gali, oh, mu sai gali, mu je mu sai in sami komo, in ci.
Musa?
In ka daidai.
Bismillah. Kamar ka gane fuskanta ko?
In ka daidai na gane si ina zaune ta so ta ce za ta je 008, sai ne na ba su dama.
Kuma kamar an ce namiji ne kama ɗakin ku?
Namiji ne. Shi ne namiji ta zo ta kama daki.
Menene sunan shi?
Bai za ta iya tina sunan ki ba sai dai an duba.
Manaja ya ce sunan shi Jabir Hassan Ɗanbatta, haka ne?
Eh, na tina akwai beta beta a ciki, haka ne, dai beta.
Musa, a kafin ka bashi ɗaki wani ID card ya baka, irin su national ID card, driver's license ko voters card, wanne daga ciki ya baka kafin ka bashi ɗaki? Na san ba a kama ɗaki haka kawai, dole sai an ba da ID card ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne, amma lokaci da ta zo ta ce ta bire shi a girinsu bai ta zo da shi ba, ta manta. Shi ne ta karanta min halin da take ciki sai ne taimaka miki. Kina ji? Dole in baki zo da ID card ba, ba sai baki daki ba. Saboda doka mu ne haka.
Doka kuma?
Eh, doka mu tsari ne haka na gida. Ah, mala.
To amma wannan dokar in haka ne ai bata tanadar da komai ba.
Ciwa, ta kai ne dai abu tsari ne kala kala, ai tsoro ne ma haka. Shi yasa aka ce duk wanda ya zo babu shaida ID card ko na iri, any ID card, there is not give you the room.
Kirke baki daki.
Yanzu kana nufin koma zan yi?
Komawa zai kai, baka da wata shaida da sai a baka daki.
Tsaya ka ji ka gani in wani abu ne ma sai in baka.
Baka da. Haka ne. Haka ne. Kina da shaida mana. Irin wannan kin ashe akwai dan arziki irin ku.
Yawa.
Gari a baki za a baki OOA. Sa baki OOA. Amma nan gaba kada ka ce ka manta da ID ka irin wannan ba da irin wannan.
A ba komai, ba komai insha Allah.
Wato kawai sai ka ga dama kawai ka kawar da doka ka ɗauki ɗaki ka bashi ko?
Ba ku da doka ne ba ne. Ni ban sani ba.
Ba za ka sani ba ai kai dama, amma doka ta sani. Ka ga da baka bijirewa doka kawai ka ɗauki ɗaki ka bashi ba, to ko da za a yi kisan ba a nan za a yi kisan ba. Amma saboda taurin kai da ka yi ka bijirewa dokar, gashi nan za ka sa hotel ɗinku ya shiga cikin wani mummunan tarihi a rayuwarku.
You see, kun ga abin da nake gaya muku, time without number. Ba taking inventory ko record shine aiki ba. Ku dinga kula da shiga da fita na mutane irin wannan. To kun ga abin da ya jawo yanzu.
Matsalar ma ai ba a nan take ba. Tana iya yiwuwa sunan da ya rubuta a jikin receipt ɗin ba sunan shi ba ne, suna ne kawai na bogi. Kaga ya tabbatar da cewa kenan za a sha wahala wajen neman sa, kuma ba wani ba ne ya causing wahalan, kai ne.
Ku yi hankuri ranka daidai, yi hankuri.
Ba maganar haƙuri ba ne, ai kai ne yanzu ya kamata ka yi haƙuri. Ka sanar da mu ko menene ka sani game da shi. Tana iya yiwuwa wataƙila ka san shi, shi yasa ka ɗauki ɗaki ka bashi ba tare da ka yi bincike ba. Yanzu kuma da abin ya faru kake ƙoƙarin ka yi rufa-rufa ka rufa da shi.
Kai ranka daidai, wallahi wallahi tilahi na rinsi da ki man alkurani Allah bai sai ki ba wallahi. Wallahi bai sai ki ba, na ransi da girma alkurani Allah bai sai ki ba.
Idan ka sake ganinsa za ka gane shi?
In kin ganki za ki gane shi sosai, amma sai in kin ganki dole.
To ai matsalan kuma ka ce sai ka gan shi.
Haka ne, ranka daidai.
Gashi kuma yanzu ba lalle ba ne ka sake ganin shi. Kaga ko idan baka sake ganin shi ba ya zama lalle kai mu riƙe ka har lokacin da zai fito.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daidai ayi soka dubu.
Musa, babu wani abu da ka sani ko ka ji game da shi wanda zai iya ɗan ba mu clue wajen bincike?
Ranka daidai.
To shikenan. A nan Zurot gurin Yunusa mai Indomi. Eh, gurin Yunusa mai Indomi Zurot ba? To shikenan. Shikenan ba da. Aha.
Lafiya lafiya. A lafiya laji.
Ya ake?
A lafiya ruwa.
Lafiya lau.
Idan dai har ya kira joint, to that means gurin zuwansa kenan akai-akai.
Yalla bai, ina ganin kamata ya ce mu je mu kai su mai mana ko Allah ya samu dace a kama shi.
Ba lalle ba ne mu iya samun shi a yanzu, saboda ya tabbatar da cewa ya yi kisan kai. So ba zai taɓa fitowa fili ba. Dole ne na san zai ta wasan ɓuya, yana sa ido a kan wannan case ɗin. Har zuwa lokacin da zai yi tunanin case ɗin ya mutu sai ya fito ya ci gaba da al'amuransa na yau da kullum. Kai, Musa, ina fata dai ka karɓi lambar wayarsa.
Ranka daidai haka ne, ka ɗauki nimben ka jikin receipt.
That's very good. Ah, Grace, ciro mana wayan nan.
Yes, sir.
Idan muka kunna ta muka yi dialing number, wataƙila sunan shi ya fito, asalin original sunan shi, wataƙila ita ta yi saving. Kuma je reception ɗin. Wayar a kashe take. Gaba ɗaya ya tsara komai ne, ya yi kuma taka tsantsan wurin aikata abin da ya aikata. A tunanin shi ya gudu, ya sha. To wala duk inda ya shiga sai mun fito da shi.
Ranka daidai ayi saukan Kur'ani ayi karatu.
Shut up!
A nan ɗin? Zan kama ruwa.
Move!
Abeg, please, see, I no kuma yi for not ba. Ana so wa tule ke do di ma so kan ti me kina ga.
Wato, ni wannan al'amarin yana bani mamaki. Lamarin nan fa yana ƙoƙari ya wuce tunani. Gashi har azahar ta yi, amma kuma har yanzu ba wani bayani wanda za mu iya riƙa mu san cewa wani al'amari ya tafiya da kyau.
Allah isa ma tana raye.
Wace irin magana ce zaka ce wani Allah ya sa tana rayu? Tana ma rayu, ba abin da zai same ta insha Allah. Wa alaikum assalam. Yaya ne ake ciki, an samu wani labari?
Eh to, ba wani labari. Maryam ce dama take da wani abu za ta faɗa mu.
Eh, menene wai tana cewa me? Menene, me ya faru?
Shekaran jiya ne zan shiga Islamiyya, sai na ji ta tana waya.
Hello? Faɗa min nawa za ka bani. Insha Allahu gobe za ka gani. A kai za ka faɗa, idan ya yi mun sai in zo. To shi kenan, kawai ka bani 200,000. To shi kenan. Sai an jima, na gode. Aha. Ah, Maryam.
Na'am.
Sai yanzu kika zo?
Wallahi sai yanzu.
To mu shiga mana.
Ban sani ba ko wannan maganar da ake tana da alaƙa da halin da ake ciki a yanzu.
Ta yaya kike tunani?
Duk da ina shakka abin da yake cikin zuciyata. Amma wani aiki Amatullah za ta je har a bata 200,000?
Kina nufin ko ta yi cinikin kanta ne da wannan kuɗin? Ku tashi ku fita. Ku tashi ku fita.
Allah, ke kin ga matsalar kenan wallahi. Me yake damun ki? Tafi ta je ina? Ke me yake damun ki dan Allah da Annabi?
Baka ji maganar da take faɗa ba? Tana zargin ƴata da karuwanci? Amatallahi? Allah ya kiyaye, ba dai ƴata ba.
Na gaya miki ni ma ina ƙyamatar abin, amma abubuwan sun saba faruwa su ba mutum mamaki. Al'amari idan ya kasance a haka dole a bincika komai ƙanƙantar abin.
Da ke Amatullahi ta fara ƙawance da Nadiya, kuma kowa ya san Nadiya ba mutuniyar kirki ba ce.
Kin ji ko? Kin ji abin take faɗa ko? Shi yasa ba da kaina ni na kona da daga gidan nan. Ba na so daga ganta suna mamala da Ahmad Lahi. Yanzu ba dan kawancin Ahmad Lahi da Nadiya ba, da ita wannan yarinya bar shiga wannan harkar banza ba. Da bar shiga ba.
Wannan abin da ya faru ba ya da alaƙa da ƙawancen Nadiya da Amatallahi. Ba shi da alaƙa da shi. Domin ni na san dalilin alaƙar kusantar da Amatallahi ta yi wa Nadiya, ta yi ne domin ta cire ta daga munanan abubuwan da take aikatawa. Kuma alhamdulillah ta ci ƙarfi domin ta fara yin nasara a kanta.
Ke kina da matsala Adamu wallahi. Wallahi kina da matsala. Kina kallo fa na sha nuna miki, kamar da na sha nuna miki ran nan. Irin su Nadiya fa wakilan shedan ne. Irin su ne waɗanda kullum wani mutum la'ananne zai iya ɗaukar su ya ba su kwangila ya ja su ya ce nuna musu wata yarinya mai kamala ya ba su a su riƙa zuwa suna kai musu su ana ba su 200,000. Bayan abin da kika muke nan ba?
Ban ce ba a yi ba, amma gaskiya ba akan ƴata ba. Ni na san halin ƴata, ina ga ku ne ba ku sani ba.
To shikenan na ji da kika santa sai ki gaya mana harkar da take yi tunda kin santa, kin fi mu saninta.
Malam, babu wata harka da Amatallahi take yi fa. Ni kaina wannan zancen waya fa gaskiya ban yarda da shi ba.
Wallahi tallahi Umma na ji tana wayan nan kawai sai in zo mu Amatullah sharri.
Ni ina ganin a nemo Nadiya a zo a titsiye ta. Wataƙila idan aka kwankwashe ta za a samu wani abu.
Maganar nemowa ba nan ba. Ko za a nemo ta sai dai mu je mu gaya wa 'yan sanda mu kai report. 'Yan sanda su kira wuta su tuhume ta a gaban su. Za su kasance hanyar da su bi su tuhume ta sun sani. Saboda haka za su iya tatso labarin da mu san shi ba, mu ma zata ba.
Kuma ina ganin haka shi ya fi kamata.
Ah, za mu tafi da Musa har sai mun gama bincike, za mu tsare shi.
Allah bai aya haka.
Dole ne a yi haka, saboda tana iya mu rasa gayan nan. Idan kuma muka rasa shi, ba mu rasa shi ba ne sai don rashin sanin asalin sunansa. Ba kuma wani ba ne ya sa muka rasa asalin sunansa face Musa. Saboda haka shi ne tushen matsalar, dole ne mu tafi da shi.
Allah bai, na san yayi sakaci.
Babu maganar ya yi sakaci ko bai sakaci ba.
Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ba sai mun tafi da shi. Tabbas yana iya yiwuwa akwai wani magana da ya sani mai muhimmanci amma ya ɓoye mana. Kaga amma idan muka tafi da shi can dole ne zai gaya mana asalin zancen.
Ranki daɗe oga. Wallahi tilahi bai ki sun kome ba, bai ki sai a sase sai ni komi wallahi kira sa ni a mesifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Musa,
Gasa.
Yanzu a cikin mutanen nan za ka iya gane shi? In ka san ba za ka gane shi ba ka gaya mana.
Eh, haka ne, ta siya waya ne Indomie, guri mai Indomie.
To ka tabbatar, in ka tabbatar idan ka gansu za ka iya gane shi. Ko kana ganin idan ka fita idan yanka za a samu matsala?
A, ita ba sai gane ta ba.
A ba haka zai gudu ko?
In te ganta in tana nan sai gudu.
To shi kenan Isa, abin da za a yi, ka fita ka je ka fara tambaya tukunna. Idan ka tambaya sai ga me kamata ka yi a kai.
Okay sir.
Ina fata ka fahimci ni.
Okay sir.
Jika. Kai in ka je kana jin saboda idan an bar shi ya fita da akwai matsala.
Haka ne gaskiya.
Ka idan tsari zai gane akwai matsala. Kuma wanne ba ma so fahimta.
Tabbas haka ne.
Ina fata ka fahimci ni.
Haka ne. Okay sir.
Shi ne buƙata.
Okay sir.
Jika.
Okay sir.
Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri, Amatullahi tawa, Amatullahi.
Ta ci mai gida. Dala ta ci mai gida.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai. Lafiya kalau.
Allah ka ne Yunusa?
Eh, ni ne.
Allah ni ɗan sanda ne. Ina tare da abokan aiki na a cikin mota. Dan Allah muna neman wani ne.
Wani? Waye kenan?
Sunan shi Jabir Hassan Ɗanbatta.
Jabir Hassan Ɗanbatta. Kai, ai ban san shi ba. Cewa ai ma ya san ni?
No. An ji shi ya ɗaga waya yana waya da wani ne yana ce mai maɗu a gurin Yunusa mai Indomi.
To kuma yalla bai wanda abinka ni faɗan ƙasa ne. Kuma ni nan da kake gani mutane daban-daban da ɗan makera da ɗan baduku da ɗan waye duka haɗuwa ake yi da fari da ja a nan gurin a ci abinci, ba sai na san sunan kowa ba. Eh? Saboda haka ya zan yi san cewa wani Yunusa ko kuma wani wane ne da sauransu. Ya ba zan sani ba wallahi.
Ya kamata ka sani, idan muka gano cewa ka san shi, to gaskiya ba za ka je daɗi ba.
A yalla bai, ni fa ɗan ƙasa ne, ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi. Yaya za a yi mutum ni ban san shi ba, ko kisan kai yayi, kisan kai dai. Ai ba ni na ce je ba. Tunda dai mutanen da suke zuwa nan ba za ka san sana'ar mutum ba tunda ba rubuta ake a goshinsa ba. Nan sa Ali Gumzan ban ya fi wata 7 yana zuwa nan, ban sai daga ƙarshe ma na san sunansa. Wallahi daga ƙarshe aka gaya min ma ashe ma ɗan uwan ɗayan ne, duk ban sani ba. Ka gani? Saboda haka wallahi ban sani ba yalla bai. Ban san shi ba.
Ok, to shikenan. Na gode malam.
Musa, da alama za a yi nasara.
Insha Allah.
Eh, dan na ga gashin ya taho, tun na ga ya ɗan jima ko kuwa?
Yana iya zuwa.
Yawwa. Isa.
Dan kaje daga nan alama wancan mai Indomie ɗin bai san shi ba.
Ka tabbatar kuwa?
Domin na duba cikin ma ban ga kowa ban ba mai aikin shi ba. Kuma har razan da shi ne ya kama, amma duk da haka dai na ga alaman gaskiya bai san shi ba.
To shikenan, karka damu. Za mu je mu ci gaba. Isa, Musa, karka damu.
Keriya ne. Ta gansi ta karɓi wani abu. Oga, oga alaroro. Oga alaroro, atini bai ni kolo kurube. Oga sa so mi so.
Ya zama dole dole sai mun binciko mun san wace ce. Saboda sanin wace ce ita shine zai ba mu clue da za mu yi bincike a kai. Tana iya yiwuwa ta sanar da wani inda za ta je, Sannan gurin wane ne za ta je. Grace.
Yes, sir.
Je ki ɗauko mu waya.
All right, sir.
Wallahi kuwa malam. Wannan shine abin da ya ɗaure mana kai. Eh, an yi. Yanzu haka ma daga station nake akan maganar batan nata. Eh, amin amin. Amin amin. Na gode ƙwarai da gaske. Oh, masha Allah.
Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri. Amatullahi tawa, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah kenan.
Na gode, Allah ya tsare.
Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah mai kamala. Amatullah amana ta Allah. Amatullah tawa. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah
Amatullah. Hello? Amatullah.
Ba Amatullahi ba ce. Sunana Ismail, ɗan sanda ne daga Police Headquarters. Mun ga numban ka ne a cikin wannan wayar. An yi saving numban da Yaya Sabi.
Eh, ni yayanta ne, dan Allah tana ina, me ya faru da ita?
To alhamdulillah. Ah, dalilin da ya sa dama na bugo maka waya kenan domin sanarwa.
Ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A haka muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da za ka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzalima ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba. Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable, opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wannan sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya take yi, babu wani da na sani da zai yi.
Well, one loves the other for some selfish interest. Yar Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, ki ban hannu zan riƙa, gino kalmomi saka, zaman aure shi muka yi hara.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Mun zama da so ya sabon yi iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya mu. Nura ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata ɗaya a duniyar nan a matsayin soyayya ba.
Ki haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018.
Executive Producer Masakuda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da mun can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Magana zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da ku?
Yadda kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018, hitting your screen soonest.